Fitaccen lauya Barista Abba Hikima ya yi ƙorafi kan salon gwamnatin Abba Gida Gida kan yadda yake rusau a Kano, wadda ya janyo cece-kuce, inda ya bayyana cewar Abba Kabir Yusuf ya sauka daga turban da aka zaɓe shi. Akwai wasu rubutu da Barista Abba Hikima ya yi a Facebook a baya game da halayen gwamnan jihar Kano, wadda kamfanin Facebook ɗin suka sake bayyana wannan rubutu kamar yadda ya bayyana a hiransu da DW Hausa. Ya ce a social media a yadda take a ka'ida, idan ka yi rubutu za ka samu duk shekara wannan rubutu za ta sake dawo. Barista Abba Hikima ya yi nuni da cewa akwai abubuwa da dama da suka canja halayen gwamnan jihar Kano. Ya ce cikin abin da ya fara faruwa da ya sa suka ɗan fara raba hanya da gwamnatin Abba Kabir Yusuf shine rusau ɗin da aka fara. Inda ya nuni da cewa rusau ɗin da Abba ya yi a Kano an yi shi ne ba bisa ka'ida ba. Ya ce duk da cewa ya amince an yi ginin ne ba bisa ka'ida ba, amma kamata ya yi a bi ka'ida wurin rusa wurin, a bawa mutane notice su kwashe kayansu, sannan a biya su diya. Baristan ya bayyana cewa shi da kanshi ya faɗa wa gwamnan jihar Kano cewa wannan rusau za a samu matsala idan masu ginin suka kai kara zuwa kotu. Idan ba a manta ba, kotu ta ci tarar gwamnatin jihar Kano kan rusau, sannan ta ba da umarnin rufe asusun gwamnati a lokacin. Cikin abubuwa da suka sa Abba Hikima ya ɗan raba hanya da gwamnatin jihar Kano na biyu shine rusa shataletalen gidan gwamnati babu bayani, inda ya rubuto a shafinsa ya yi nuni da hakan bai dace ba. Ya ce har ma gwamna da kansa ya kira sa ya nuna masa ɓacin ran sa kan rubutun. Barista Abba Hikima ya ce akan waɗannan ake so mu kare gwamnati, inda ya nuni da cewa ba shi yaron kowa ba, ba wanda ya masa karatu, babu wanda ya taimaka masa, saboda haka babu wanda ya isa ya sa shi ya kare abun da bai yarda da shi ba. Ya ce akwai abubuwa da yawa da gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta yi ba daidai ba kuma suna da hujjoji. Ya kuma ce gwamnatin jihar Kano ba mahasumiya ba ce, tana yin daidai kuma tana yin ba daidai ba. Duk waɗannan bayanin Abba Hikima ya bayyana su ne a hiransu da DW Hausa bayan da kamfanin Facebook ta sake dawo da rubutun da ya yi a baya. Idan ba a manta ba, rusau na ɗaya daga cikin ayyukan da gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta fara gudanarwa a Kano bayan ta sha rantsuwa, wadda ya janyo cece-kuce a faɗin Najeriya.